الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير من ركع وسجد واستغفر بالأسحار، خليلنا ورسولنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة والتسليم. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ne muka samu rahoton wani bidiyo wanda mutanen da suka ɗauke yaran da aka sace a makarantar sakandare da ke Kankara a yau suka saki bidiyo a inda suka nuna yaran ga sunan, tare da cewa suna ikirarin cewa yaran suna cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same su. To kuma dai yaran suna bayyana cewa suna cikin wani hali, a taimaka musu. To hakikanin gaskiya, su waɗanda suka kama yaran za su ce suna cikin kwanciyar ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Haka yake, matuƙar za su ba su abinci, za su kula da su ba tare da sun cutar da su ba, haka yake kamar yadda suka faɗi. Amma shi kuma mutum in ba a kwanciyar hankali yake ba, ko me za ka ba shi na jin daɗi, matuƙar ba a cikin aminci yake da kai ba, to shi fa kawai a cikin tashin hankali yake. Ga bidiyon, ku kalla.
Dan Allah, you have to dissolve any gang of vigilantes, close any kind of schools, excluding Islamiyya.
Shi ne za a gada ma gwamnan Katsina.
Ya ƙi yadda a
ya gansu suna cikin ƙoshin lafiya. Ga sunan, ga sunan, da ganin su kasan suna cikin ƙoshin lafiya.
All the armies that have come here to help us, please send them back. They can do nothing to them. Please, wa'annan sojojin da suka shigo su kuma babu abin da za su iya musu wallahi. Jirgin nan ma a daina turowa. Please, sir, you have to send all the soldiers and armies and this jet back. Please, sir. Please, sir, we need your assistance, sir. Please.
A taimaka mana, a taimaka mana, an san halin da muke da ciki. A taimaka mana.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hakikanin gaskiya, wannan ba karamar musiba bace, ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Kai ka ce an koma lokaci irin na jahiliya, lokacin da babu hukuma mai zaman kanta, lokacin da mutane suke cin naman junansu, mai ƙarfi yana mai da mai rauni bawansa. In ba ku manta ba, a baya haka aka rayu, daga baya zuwan Musulunci aka raunana haka. Matsalar slavery wani abu ne wanda ya samo asali tun daga kafuwar duniya, a kama 'yantaccen mutum a mayar da shi bawa, sai dai a siyar da shi akan farashi wanda ake so a saida. To yanzu ga abin yana nema ya dawo. Kada wani ya ce ainihin wato ko an hana slave trade ne, a colonial masters su suka hana slave trade. Ba haka ba ne ba. Kafin ma a yi wani colonize, tun can farko zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam Annabi ya hana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin bayi, domin bautar da aka sani a asalin a da shine kawai a je gari hakan nan a ɗebi mutane a bisa zalunci. Amma da manzon Allah ya zo sai ya hana. To saboda haka mutum ba zai taɓa zama bawa ba sai da wasu sharuɗa da wasu ƙa'idoji wanda shari'a ta zo da su, waɗanda ba su cika ba a wannan zamanin. Ala ayyi halin, wannan hali da waɗannan yara suka faɗa hali ne mummuna, hali ne abin tausayi. Ya kamata a ce hukuma ta duba Allah ta kuɓutar da waɗannan yara. A gurguje, menene ya janyo mana wannan musiba ta yaɗu a cikinmu? Menene ya janyo wannan tashin hankali yake ƙara ƙarfi a tsakankanin al'ummarmu? Wallahi saɓon Allah ne. Wallahi wajibi ne mutanenmu mu koma ga Allah. Wannan zamanin da mutane suka mai da zina common abu, suka mai da aure koma bayansu. A yau zina ta fi aure arha. Zina ta fi aure arha. An zuba wasu mugayen ɗabi'u da al'adu a cikin aure wanda ya sa matasa ga sunan suna ta aikata alfasha. 'Yan mata zaurawa sai sa'a za ka samu waɗanda Allah ya tsallakar, mafi yawa sun halaka. Al'ummar da ta mai da luwaɗi sana'a, maɗigo hanyar neman shuhura, al'ummar da ta mai da zalunci a matsayin hanyar ci gaban rayuwa, babba baya tausayin na ƙasa, na ƙasa baya girmama babba. Mun mayar da haram ita ce abincinmu, ita ce tufafinmu, ita ce ruwan shanmu. Da haram ake siyasa, da haram ake cin mulki. Da yawa mutane shugabanni wasu ba sa cin mulki sai sun yi zalunci, an yi murɗiya, an yi danniya, wani ma sai ya bi bokaye an yi sihiri sannan zai kai ga cin mulki. Masifar da muke ciki a yanzu, hatta mace a cikin gidan mijinta Ba ta da cikakken tauhidi tsakaninta da ubangijinta. Tana ganin sai ta je wajen boka ya yi zina da ita sannan zai ba ta lakanin da za ta mallake miji. Al'ummar da take a cikin wannan yanayin, ta ya za a yi Allah ya ƙyale ta? Yi wa yara 'yan ƙanana fyaɗe, jaririya ta goyi 'yar wata 3 an samu wanda ya mata fyaɗe. Ta za Allah ya ƙyale al'umma? Hadisi ingantacce cikin Sunanu Ibn Majah, kamar yadda Muhammad Ibn Majah al-Qazwini, Allah ya masa rahama, ya rawaito hadisi an Ata ibn Abi Rabah an Abdullah bin Umar. Sahabin manzon Allah Abdullah dan Umar yake cewa aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fuskanto inda muke. Faqala, sai ya ce, ya ma'sharal muhajirin, khamsun idha ibtulitum bihinna a'udhu billahi an tudrikuhun, lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taho inda suke, sannan ya tsaya a kansu yana magana, ya ce ya ku taron muhajirai, ya ku mutanen Makka, abu biyar in aka jarrabe ku da su, duk da ina nema muku tsarin Allah kada Allah ya sa ku riske su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alfasha ba za ta bayyana a cikin taɓa bayyana a cikin wasu mutane ba, ko su waye su, hatta yu'linu biha, har su riƙa yin ta a fili, illa fasha fi mutta'un, face sai ka samu annoba ta yadu a cikin su, wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, sai cututtuka wanda 'yan bayan su da suka gabata ba su santa ba, ba ta kasance a cikin su ba, wannan cututtukan sun zo sun yadu a cikin al'umma. Ya muke game da corona a halin yanzu, wacce ta girgiza tattalin arzikin duniya har sai da ta kai wato wasu daga cikin manya-manyan hukumomi na duniya, masana yanayin zamantakewar duniya da tattalin arziki, suna cewa tattalin arzikin duniya da ya girgiza sakamakon corona yana nema ya jefa duniya a cikin barazanar yaƙin duniya na uku. Wannan yana gaskata abin da manzon Allah ya faɗa, walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis sinina. Mutane ba za su taɓa tauye mudu da ma'auni ba, mutum ya zama macuci, kowa sai ya cuci kowa. A haka muke rayuwa, face sai an jarraba mutane da shekaru na yunwa, shekaru na fari, wa shiddatil ma'una, da tsananin rayuwa, tsadar farashin kayayyaki. Ya muke ciki a yanzu? Wa jawri sultani alaihim, da zaluncin shugaba a kansu. Sai mun jarrabi al'umma da azzaliman shugabanni in suka kasance suna tauye mudu, ma'ana suna zaluntar juna. Kaga kenan in ba mu zama mutanen kirki ba, matuƙar a tsakankanin mu za mu riƙa zaluntar juna, babu shakka Allah zai ta sallada mana azzaliman shugabanni. Duk wanda aka kawo, sai dai ko mutumin kirkin ne sai ya juye ya koma azzalimi. In kuma na kirkin ne, sai an jarrabe shi da azzaliman fadawa waɗanda za su riƙa bashi gurguwar shawara, wanda za su riƙa ci masa sabila wajen zartar da abin da zai amfani da ku. Manzon Allah ya ce walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul qatra min as-sama. Mutane ba za su taba kin ba da zakka ba face Allah ya hana su ruwan sama. Walawil baha'imu lam yumtaru, kai ba dan dabbobi ba da an daina musu ruwa gaba ɗaya, da ba za a yi musu ruwa ba har sai sun dawo sun tuba sun gyara. Walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim. Mutane ba za su warware alkawarin Allah da manzansa ba face Allah ya sallada makiyinsu ba daga cikinsu ba. Fa akhadhu ba'da ma fi aidihim, makiyansu su riƙa ƙwace dukiyarsu. Wannan shine abin da ya faru a yanzu. Mun warware alkawarin Allah domin mutane sun mai da addini baya, sun sanya duniya a gaba. To saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akhadhu ba'da ma fi aidihim wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah. Matakar shugabanninsu ba sa aiki da littafin Allah, wa yatakhayyaru mimma anzalallah, ba sa ɗauka zabar abin da Allah ya saukar, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, face Allah ya sanya yaƙin su a tsakaninsu. Haka al'ummar mu take. Abin da muke gaya ɗaiɗaikun al'umma, mu daina cewa hukuma ta zo ta mana shari'ar musulunci, muna ɓata kanmu lokaci. Mu akan kanmu za mu kafa daular musulunci a zukatanmu, Allah zai kafa mana ita a ban ƙasa. Kowa ya zama mutumin kirki, ka kyautata alaƙa tsakaninka da iyayenka, ka kyautata alaƙa tsakaninka da maƙwabcinka, ka kyautata alaƙa tsakaninka da 'yan uwanka, abokanka, miji da mata su kyautata alaƙa. Kai ko kirista kake mu'amala da shi, ka masa alaƙa mu'amala mai kyau. Ka kiyayi shirka, ka kiyayi bid'a, ka tsaya kan abin da Allah yake so gwargwadon iko, ka nisanci ayyukan alfasha. Kowannen mu ya kwatanta haka ba gani idan Allah bai tabbatar mana da aminci da libana a ban kasa ba. Yanzu idan muka duba ƙasar Ingila, Ai ba ƙasar musulunci bace ba, ba kuma da Ƙur'ani suke aiki ba, suna aiki ne da constitution. Amma a yau ƙasar Ingila haka take zaune yadda Najeriya take zaune, suna zaune lafiya saboda sun san muhimmancin rai. A ƙasar Ingila baka isa ba ka je ka yanka koda zakara sai ka je ka yanki receipt, gwamnati ta yadda an sa ma hannu ka yanka sannan ka yanka. To yaya kuma in ka kashe mutum? Sabanin ƙasarmu da aka mai da ran mutum ya koma kamar ran kiyashi. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala khairi man raka'a wa sajada wastaghfara bil ashar. Khalilina wa rasulina Muhammad bin Abdullah alaihi afdalus salatu wat taslim. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ne muka samu rahoton wani bidiyo wanda mutanen da suka ɗauke yaran da aka sace a makarantar sakandare da ke Kankara a yau suka saki bidiyo a inda suka nuna yaran ga sunan, tare da cewa suna ikirarin cewa yaran suna cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same su. To kuma dai yaran suna bayyana cewa suna cikin wani hali, a taimaka musu. To hakikanin gaskiya, su waɗanda suka kama yaran za su ce suna cikin kwanciyar ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Haka yake, matuƙar za su ba su abinci, za su kula da su ba tare da sun cutar da su ba, haka yake kamar yadda suka faɗi. Amma shi kuma mutum in ba a kwanciyar hankali yake ba, ko me za ka ba shi na jin daɗi, matuƙar ba a cikin aminci yake da kai ba, to shi fa kawai a cikin tashin hankali yake. Ga bidiyon ku kalla.
Dan Allah, you have to dissolve any gang of vigilantes, close any kind of schools, excluding Islamiyya.
Shi ne za a gada ma gwamnan Katsina.
Ya ƙi yadda a gyara.
Ya gansu suna cikin ƙoshin lafiya. Ga su nan, ga su nan, da ganin su kasan suna cikin ƙoshin lafiya.
All the armies that have come here to help us, please send them back. They can do nothing to them. Please, wa'annan sojojin da suka shigo su kuma babu abin da za su iya musu wallahi. Jirgin nan ma a daina turowa. Please, sir, you have to send all the soldiers and armies and this jet back, please, sir. Please, sir, we need your assistance, sir, please.
A taimaka mana. A taimaka mana, an san halin da muke ciki. A taimaka mana.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hakikanin gaskiya wannan ba ƙaramar musiba bace, ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Kai ka ce an koma lokaci irin na jahiliya, lokacin da babu hukuma mai zaman kanta, lokacin da mutane suke cin naman junansu, mai ƙarfi yana mai da mai rauni bawansa. In ba ku manta ba, a baya haka aka rayu, daga baya zuwan musulunci aka raunana haka. Matsalar slavery wani abu ne wanda ya samo asali tun daga kafuwar duniya. A kama 'yantaccen mutum a mayar da shi bawa, sai dai a siyar da shi a kan farashi wanda ake so a saida. To yanzu ga abin yana nema ya dawo. Kada wani ya ce ainihin wato ko an hana slave trade ne, a colonial masters su suka hana slave trade, ba haka ba ne ba. Kafin ma a yi wani colonize, tun can farko zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam annabi ya hana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana cinikin bayi, domin bautar da aka sani a asalan a da shine kawai a je gari hakan nan a ɗebi mutane a bisa zalunci. Amma da manzon Allah ya zo sai ya hana. To saboda haka mutum ba zai taɓa zama bawa ba sai da wasu sharuɗa da wasu ƙa'idoji wanda shari'a ta zo da su, waɗanda ba su cika ba a wannan zamanin. Ala ayyi halin, wannan hali da waɗannan yara suka faɗa hali ne mummuna, hali ne abin tausayi. Ya kamata a ce hukuma ta duba Allah ta kuɓutar da waɗannan yara. A gurguje, menene ya janyo mana wannan musiba ta yaɗu a cikinmu? Menene ya janyo wannan tashin hankali yake ƙara ƙarfi a tsakankanin al'ummarmu? Wallahi saɓon Allah ne. Wallahi wajibi ne mutanenmu mu koma ga Allah. Wannan zamanin da mutane suka mai da zina common abu, suka mai da aure koma bayansu. A yau zina ta fi aure arha. Zina ta fi aure arha. An zuba wasu mugayen ɗabi'u da al'adu a cikin aure wanda ya sa matasa ga sunan suna ta aikata alfasha. ‘Yan mata zaurawa sai sa'a za ka samu waɗanda Allah ya tsallakar, mafi yawa sun halaka. Al'ummar da ta mai da luwaɗi sana'a, maɗigo hanyar neman shuhura, al'ummar da ta mai da zalunci a matsayin hanyar ci gaban rayuwa, babba baya tausayin na ƙasa, na ƙasa baya girmama babba. Mun mayar da haram ita ce abincinmu, ita ce tufafinmu, Ita ce ruwan shanmu. Da haram ake siyasa, da haram ake cin mulki. Da yawa mutane shugabanni wasu ba sa cin mulki sai sun yi zalunci, an yi murɗiya, an yi danniya, wani ma sai ya bi bokaye, an yi sihiri, sannan zai kai ga cin mulki. Masifar da muke ciki a yanzu, hatta mace a cikin gidan mijinta ba ta da cikakken tauhidi tsakaninta da ubangijinta. Tana ganin sai ta je wajen boka ya yi zina da ita sannan zai ba ta lakanin da za ta mallake miji. Al'ummar da take a cikin wannan yanayin, ta ya za a yi Allah ya ƙyale ta? Yi wa yara 'yan ƙanana fyaɗe, jaririya ta goyi 'yar wata 3 an samu wanda ya mata fyaɗe. Ta za Allah ya ƙyale al'umma? Hadisi ingantacce cikin Sunanu Ibn Majah, kamar yadda Muhammad Ibn Majah al-Qazwini, Allah ya masa rahama, ya rawaito hadisi an Ata ibn Abi Rabah an Abdullah bin Umar. Sahabin manzon Allah Abdullah dan Umar yake cewa aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya fuskanto inda muke. Faqala, sai ya ce, ya ma'sharal muhajirin, khamsun idha ibtulitum bihinna a'udhu billahi an tudrikuhun, lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taho inda suke, sannan ya tsaya a kansu yana magana, ya ce ya ku taron muhajirai, ya ku mutanen Makka, abu biyar in aka jarrabe ku da su, duk da ina nema muku tsarin Allah kada Allah ya sa ku riske su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alfasha ba za ta bayyana a cikin taɓa bayyana a cikin wasu mutane ba, ko su waye su, hatta yu'linu biha, har su riƙa yin ta a fili, illa fasha fihi mutta'un, face sai ka samu annoba ta yadu a cikin su, wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, sai cututtuka wanda 'yan bayan su da suka gabata ba su santa ba, ba ta kasance a cikin su ba, wannan cututtukan sun zo sun yadu a cikin al'umma. Ya muke game da corona a halin yanzu, wacce ta girgiza tattalin arzikin duniya har sai da ta kai wato wasu daga cikin manya-manyan hukumomi na duniya, masana yanayin zamantakewar duniya da tattalin arziki, suna cewa tattalin arzikin duniya da ya girgiza sakamakon corona yana nema ya jefa duniya a cikin barazanar yaƙin duniya na uku. Wannan yana gaskata abin da manzon Allah ya faɗa, walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis sinina. Mutane ba za su taɓa tauye mudu da ma'auni ba, mutum ya zama macuci, kowa sai ya cuci kowa, a haka muke rayuwa, face sai an jarraba mutane da shekaru na yunwa, shekaru na fari, wa shiddatil ma'una, da tsananin rayuwa, tsadar farashin kayayyaki. Ya muke ciki a yanzu? Wa jawri sultani alaihim, da zaluncin shugaba a kansu. Sai mun jarrabi al'umma da azzaliman shugabanni in suka kasance suna tauye mudu, ma'ana suna zaluntar juna. Kaga kenan in ba mu zama mutanen kirki ba, matuƙar a tsakankanin mu za mu riƙa zaluntar juna, babu shakka Allah zai ta sallada mana azzaliman shugabanni. Duk wanda aka kawo, sai dai ko mutumin kirkin ne sai ya juya ya koma azzalimi. In kuma na kirkin ne, sai an jarrabe shi da azzaliman fadawa waɗanda za su riƙa bashi gurguwar shawara, wanda za su riƙa ci masa sabila wajen zartar da abin da zai amfani da ku. Manzon Allah ya ce walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul qatra min as-sama. Mutane ba za su taba kin ba da zakka ba face Allah ya hana su ruwan sama. Walawil baha'imu lam yumtaru, kai ba dan dabbobi ba da an daina musu ruwa gaba ɗaya, da ba za a yi musu ruwa ba har sai sun dawo sun tuba sun gyara. Walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim. Mutane ba za su warware alkawarin Allah da manzansa ba face Allah ya sallada makiyinsu ba daga cikinsu ba. Fa akhadhu ba'da ma fi aidihim, makiyansu su riƙa ƙwace dukiyarsu. Wannan shine abin da ya faru a yanzu. Mun warware alkawarin Allah domin mutane sun mai da addini baya, sun sanya duniya a gaba. To saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akhadhu ba'da ma fi aidihim wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah. Matakar shugabanninsu ba sa aiki da littafin Allah, wa yatakhayyaru mimma anzalallah, ba sa ɗauka zabar abin da Allah ya saukar, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, face Allah ya sanya yaƙin su a tsakaninsu. Haka al'ummar mu take. Abin da muke gaya ɗaiɗaikun al'umma, mu daina cewa hukuma ta zo ta mana shari'ar musulunci, muna ɓata kanmu lokaci. Mu akan kanmu za mu kafa daular musulunci a zukatanmu, Allah zai kafa mana ita a ban ƙasa. Kowa ya zama mutumin kirki, ka kyautata alaƙa tsakaninka da iyayenka, ka kyautata alaƙa tsakaninka da maƙwabcinka, ka kyautata alaƙa tsakaninka da 'yan uwanka.
Abokanka, miji da mata su kyautata alaƙa. Kai ko Kirista kake mu'amala da shi, ka masa alaƙa mu'amala mai kyau. Ka kiyayi shirka, ka kiyayi bid'a, ka tsaya kan abin da Allah yake so gwargwadon iko, ka nisanci ayyukan alfasha. Kowannen mu ya kwatanta haka mu gani idan Allah bai tabbatar mana da aminci da libana a ban kasa ba. Yanzu idan muka duba ƙasar Ingila, ai ba ƙasar musulunci bace ba, ba kuma da Ƙur'ani suke aiki ba, suna aiki ne da constitution. Amma a yau ƙasar Ingila haka take zaune yadda Najeriya take zaune, suna zaune lafiya saboda sun san muhimmancin rai. A ƙasar Ingila baka isa ba ka je ka yanka koda zakara, sai ka je ka yanki receipt, gwamnati ta yadda an sa ma hannu ka yanka sannan ka yanka. To yaya kuma in ka kashe mutum? Saɓanin ƙasarmu da aka mai da ran mutum ya koma kamar ran.